To sai kuma wurin da ake yin ba'adi, shi kuma wuri biyu ne kadai: ziyada muhakkaka, ziyada mashkuka. Ƙari wanda ka tabbatar da kayi, ka tabbata raka'a biyar kai, wannan ƙari ne. Ka tabbata raka'a shida kai a raka'a sallah mai raka'a huɗu, kaga wannan menene? Daɗi kai. Ka tabbata ruku'u biyu kai ko sujjada uku kai, kun fahimta? Duk wannan daɗi ne. To wannan za ka yi sujjada ba'adi. Sai kuma ziyada mashkuka, daɗin da kake raba ɗaya biyu, wai raka'a biyar kai ne ko huɗu, to nan ma za ka yi me? Za ka yi ba'adi. Baka tabbatar ba dai, amma kana kokonto raka'a biyu kai ko ɗaya, kana kokonto, sai ka ɗauka ɗayan ne ko, amma a ƙarshe sai ka yi me? Sai ka yi ba'adi. To wannan wurin biyu a nan ne ake yin ba'adi, can wuri bakwai. Don haka wuraren sujadar tara ne, bakwai duka ƙabli ne, biyu shine ba'adi. Tayyib. To kamar yadda muka yi bayani, ba kowane abu ne in aka tauye shi a sallah shikenan sai a ce to a yi ƙabli ba. An gane? Ba kuma kowane abu ne in aka ƙara shi a sallah sai a ce to a yi ba'adi ba. Yana da kyau a fahimci wannan. Wato ita farilla, duk abin da yake yana cikin farillan sallah sai ka bashi, to sujjadar a ƙabli ba ta cike wannan giɓin. Ka bar abin da yake farilla, to wannan abin sai ka zo da shi. Don haka sai dai ka yi ilga'in raka'ar. Misali, kana raka'a ta biyu a sallah sai ka tuno cewa ai baka yi ruku'u ba a raka'ar farko, kawai da ka tashi kawai tafiya sujjada kai, ko kuma baka dago daga ruku'u ba, daga ruku'un kawai sai ka tafi sujjada, baka dago ba, wannan dagowar farilla ce a sallah. To wannan farillar da ta barka, babu wata sujjada da za ta cike gibinta. Shi yasa ma dole ka san meye ma farillan sallah tukunna. Farillan sallar nan 18 ko kuma 20, kamar yadda malamai suke abin nan wajen tantance su, dole ka san su. Dan idan ka tauye abin da yake farilla, ka fahimci cewa fa babu wata sujjada da za ta cike gibinsa, sai ka zo da shi wannan abin tukunna. In ba zai yiwu ka zo da shi ba, to dai ka wurgar da raka'ar, sai ka zo da wata raka'ar maimakonta. Don haka in a raka'a ta biyu ne ka tuno ka bar farilla a raka'ar farko, to sai ka mai da wannan raka'a ta biyu ta dawo ita ce ta farko. A ƙarshe kenan za ka yi mai ba'adi don ka yi daɗi. An gane wannan? Kenan farilla ta sallah babu sujjadar da take cike giɓinta. Sai kuma sunnonin sallah. Su kuma sunnoni sun kasu gida biyu. Akwai sunan mu'akkada, sunnoni masu ƙarfi, su ne wanda in aka bar su ake yin sujjada. Su ne in aka bar su ake yin sujjada. Akwai sunnoni wanda suke mustahabban sallah ne, su wa'annan saboda an bar su to ba a yin sujjada. An gane? Ba za ka ce za ka yi ƙabli saboda ka bar su ba. Akwai ma wuraren da suka ce inda za ka yi sujjada saboda barin waɗannan, to sallah ta ɓaci. Sunnonin da ake yi musu sujjada saboda an bar su, in an bar su za a yi mai kabli, sunnoni ne guda takwas, kamar yadda malamai suka tantance su, wanda har ma wani ya yi musu ramzi da cewa sinani shinani kaza jimani wa haka za ta'ani malzumani. Cewa sinani, akwai sinun guda biyu, shine wanda ya bar sura, karanta sura, suran nan bayan Fatiha a raka'o'i biyun farko a sallah mai raka'a huɗu, ko a raka'o'i biyun farko a sallah mai raka'a uku, ko kuma a raka'o'i biyu na asuba. Wannan zuwa da surar sunna ce kuma mai ƙarfi. Duk wanda ya bar sura to ya bar sunna mu'akkada, ana buƙatarsa da ya zo da sujjadar kafin sallama, ƙabli kenan.
Shine sinun ta farko. Sinun ta biyu kuma da aka ce sinani shine asirru. Inda zaka sirranta sai ka bayyana, to ana buƙatar wato zaka sirranta sai ka bar sirrantawar. Ina jin kun bayinta. Ka bar me? Sirrantawa. Kun gane ai? To me za ka yi? Ƙari a shi sirrantawar aiki ne. Yanzu da baka sirranta ba wani abu ka bari, ka bar sirru, to me za ka yi kenan? Kabli za ka yi. Kuna bayyantar zancen? Jayid. To wannan su ne sinani. Sai shinani. Shinani kuma na farko shine at-tashahhud al-awwal da at-tashahhud as-sani, su ne shinani, shinun guda biyu. Ka bar tahiyar farko ko ta biyu, kowace sunna ce muakkada, don haka zaka zo da sujjada qabli. Sai kuma wato jimani shine ka bar aljaharu, inda ya kamata ka bayyana sai ka sirranta. Shi bayyanawar aiki ne ka bashi, to za ka zo da sujjadar kabli. Sai aljulusu littashahhud, ka bar zaman tahiya. Ita tahiyar karanta ta sunna ne, zaman nata ma sunna ne. Kun gane ai? Da haka da za ka karanta ta a tsaye ba a zaune kai ba ko, to wannan zaman da ka bari ka bar sunna. Ina jin kun fahimta. Shine jimani kenan, jimun guda biyu. Jimun na farko aljaru, jimun na biyu fa aljulusu litashahhudil awwali wat tashahhudis sani. To wannan ma za ka yi a kabli idan ka bashi. Sai kuma ta'ani, ta'un guda biyu, shine at-takbiru na farko, ta'un ta farko at-takbir, kabbara. Amma kabbara banda kabbarar harama, dan ita farilla ce. Shi yasa ma mutumin da yake kokonto yayi kabbara harama ko bai yi ba, ya zo da ita kawai, kuma daga nan sallarsa ta fara. Ina jin kun fahimta. A to kai baka ma shiga sallar ba fa kenan, dan dole da ita tahrimuha at-takbir wa tahliluha at-taslim. To kai baka ma shiga sallar ba kenan, kana ma kokonton wai ka fara sallah ko baka fara ba. Na kana kokonton kai kabbar ayi, a to liman zai ɗauke maka kabbar harama ne? Kun gane? Ai liman bai sai ɗauke maka kabbara harama ba. Ko liman kake bi sai kana tunanin wai kai da ka zo kai kabbara harama ko baka, bawan Allah yi kabbara harama yanzu ka shiga sallah. Kuma kun san yau rudanin mu ya kai nan. Sai dai kawai idan kokonto ya aure ka, kai kullun haka kake yi, sai ka zo ka yi fara sallah sai ka fara tunani wai kai ka fara harama ko baka yi ba. To wannan shedan ne yake wasa da hankalinka, sai kai aiki da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai watsar da wannan kokonton gefe guda. Amma in ba wai kokonton ne ya aure ka kana yin abin yau da kullum ba, kawai wata ran ne ka zo ka shiga sai kake tunani wai anya da ka zo ka yi kabbara harama, ko kuma kawai kama kabudu kai kawai shikenan ka zarci. Ina jin kun fahimta. To in kana wannan raba ɗaya biyun sai ka zo da kabbara harama a lokacin. Kabbarar da ake nufi ita ce kabbara ta tafiya ruku'u ko ta tafiya sujjada ko ɗagowa daga sujjada, an gane, ko ta miƙewa daga zama. Wa'annan kabarbarin su ake nufi, ba kabbara harama ba. Duk wata kabbara a sallah sunna ce mu'akkada ma'ada takbiratul ihram. In banda kabbara harama, duk wata kabbara a cikin sallah sunna ce. To amma ita kabbarar ba wai guda ɗaya ce in ka batta za a ce ka yi sujjada ba, sai sun kai biyu zuwa sama su ne ake musu sujjada. Amma kabbara ɗaya don ka batta an yafe maka, amma in suka kai biyu ko sama da aka shi kenan. Shine ta'un ta farko da aka ce ta'ani, at-ta'ul ula at-takbir, at-ta'u thaniya at-tasmi', sami Allahu liman hamida. Ka manta wannan baka faɗi ba, to ka rage, zaka zo da sujjada. Sai dai kamar yadda malamai suka yi saɓani wajen sami Allahu liman hamidahun, sai ka manta kai kabbara. Akwai wanda zai mai kun zai ce sami Allahu zai ce Allahu akbar.
To me ya hukuncin wannan? Muna da riwaya biyu a mazhaba, wanda suka ce shikenan, wannan ya shiga gurbin wannan, magana ta wuce, ba abin da za ka yi kenan. Wanda suka ce a'a, ai kabbara kai a gurbin tasmi'i, dan haka ka shigar da wani abu a wurin da ba nasa ba. An gane, har yanzu ana kallon ka a matsayin kayi ragi da ƙari. Ka rage sami Allahu liman hamidahu, ka ƙara Allahu akbar. Kun gane ai, an samu me negative da positive. To yanzu me ake neman ka da shi? Za ka yi kabli, tunda kullum ana rinjayar da ɓangaren me ragi ne. Suka ce za ka yi kabli, wasu suka ce ba za ka yi kabli ba. Shi yasa mai muktasar ya ce riwayatan, ana da riwayoyi guda biyu akan wannan. To saboda haka wa'annan sunnonin guda takwas da na lissafa, idan ka bi maganganu na ɗaya bayan ɗaya, za ka ga sunnoni ne guda takwas: sura, sirrantawa, tahiyar farko, tahiya ta biyu, bayyanawa, zama domin tahiyar ta farko da ta biyu, kabbara, da kuma sami Allahu liman hamidahu tasmi. Wa'annan sunnonin guda takwas, duk wacce ka tauye ta a cikin sallah, to ana buƙatar ka da mi? Ana buƙatar ka da ka zo da sujjadar kabli.